Kuskure dai mai ƙarfi an riga an yi na cutar shi talaka. An yaudare shi, an yi arin gizo, an kuma faɗa, an ce kuma hakan ne. Abin da yake min ciwo shine mun riga mun nuna wa mutane cewa in har kuka yadda fa aka zarce, ga abin da zai faru. Abin nan yana faruwa kuma a bisa ga harsashen da muka yi, ba a ma gano irin ƙazantar ko kuma ta'adin da aka yi ba tukunna. Don abubuwa har yanzu za su faru, don abubuwa da yawa da suke faruwa, ai talaka bai ma san su ba. Masu ilimin ma da yawa ba su san irin ta'adin da ake a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa ba, sai nan gaba za su fahimta. Ba abincin. Amma wanda suke da akwai wanda suke zama Abuja, an ka gaya musu haka sai su ga kamar almara ne, ba su san halin da mutane suke ciki ba. In za su je wuri sai dai su shiga jirgin sama, in sun je ma sai dai su je ana tare su da kiɗe-kiɗe da shirme haka, mutane su watsa abin da za su watsa, ba mu girma ba mutunci. Wannan abin muke so ya wuce, a koma turbar gaskiya tsakani da Allah da tsoron Allah.
Turan kaɗe, an ga wani hoton bidiyo naku da kai da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, kuma ana maganar cewa kamar kuna ƙoƙarin shiga wata jam'iyya ne, musamman PDP mako da SDP, kamar wani ya abin yake?
Wato haɗuwa ce aka yi saboda damuwa da yadda Najeriya take ciki a cikin gaskiya. Shi shugaban jam'iyya na SDP yake dubawa babu maganar jam'iyya, duk wanda yake yana da kishin talaka, yana da kishin Najeriya, shine ya ga wanda suka cancanta ya kira kowa. Wanda duk ka gani a nan an kira shi ne akan saninsa na ko sanin aikinsa, son ƙasarsa, son mutanensa, da ko kuma zai iya jajircewa wajen tallafawa ƙasarsa. Dalilin kiran kenan. Duka fuskokin mutanen da ka gani a wannan wurin, kowa ya zo kuma kowa ya tofa albarkacin bakinsa. To a siyasance lokaci irin wannan, kafin nan, kafin 'yan watanni su zo, to lalle za a riƙa laliban inda kowa ya kamata ya koma wajen taimakon Najeriya, musamman saboda halin da ake ciki a yau. Dalilin taron kenan.
To amma haɗuwar taku ka ce kamar haɗuwa ce ta neman ba talaka mafita, tana da alaƙa kamar yadda mutane suke magana suke yaɗa cewa za ku koma SDP ɗin ne ko PDP?
Eh, wannan SDP ce ta kira wajen hangen nesanta, musamman shi ciyaman na jam'iyyar. To mu kuma ka san kishin ƙasar shi ya dame mu. To saboda haka nan da ɗan lokaci kaɗan zai nuna ina ne za a koma, ina ne su wane ne kuma za a haɗu, a ce wace alƙibla za a bi. Amma dukkan kome ka gani kuma kome zai faru, zai faru ne saboda tausayin ƙasar nan da talaka da zahirin a gaskiya inda muke ciki da kuma abin da muke shakka muke tsoron zai faru. Waɗansu ma mun faɗi irin wannan tun lokacin da ake kamfen ma wancan da ya gabata. Kada ku yarda kaza, kada ku yarda. Yau kuma ka gani an bar mutane suna cikin akuba mai nauyi.
Jam'iyyar ka da kai takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023, ana ta maganar haɗewa jam'iyyu su haɗe. Kana da muradin haɗewa da jam'iyyar taka ɗin nan ka narkar da ita ta koma wata jam'iyya da 'yan adawa suke son su kafa, ko dai kana ganin cewa kai kaɗai ɗin misali zai fi ka ci gaba a tafiya a wannan jam'iyya?
Eh, kamar yadda na ce, wannan lokaci ne na lalube, lokaci ne kuma na haɗa kai, lokaci ne kuma na samun natsuwa da tunani da hangen nesa dawa dawa ya kamata a tafi. Ba lalle sai wata jam'iyya ɗaya ko biyu ba, a'a, za ma iya haɗewa gaba ɗaya. A iya cewa arewa misali ya kamata a ce ko da za a sami 'yan takara kada ma su wuce biyu, saboda a samu a wuce wannan wurin da ake ciki, domin shi talaka ya fahimta. Don magana yaudara ta kuɗi yadda aka yi a da, da ƙarya da rigin, wato aringizon zaɓe da sauransu da mutanen nan suka riga suka iya, za su iya dawowa da shi.
Bayanan karan kaɗe kamar suna nuna cewa a shirye kake kenan ka miƙa wuya ga duk wata tattaunawa da kamar jam'iyyun adawa domin a kafa jam'iyya ɗaya yadda za a yi tsaye da ɗan takara mai ƙwari.
Eh, yanzu kawai ko ta ina ka duba yanzu haka shine babban maganar a ƙasa. Kuskure dai mai ƙarfi an riga an yi na cutar shi talaka. An yaudare shi, an yi arin gizo, an kuma faɗa, an ce kuma hakan ne. Ko an ji ko an so aka nuna ƙarfi, to wannan kuskure ne. Mutuncin Najeriya idan duniya ya taɓu. Wanda suke kan mulki a yanzu ba su da daraja, ba su da nauyi a idan al'umma, ba su da nauyi a idan duniya. To wannan kuskure ne a matsayi irin na Najeriya a ce mun ci gaba da riƙa abubuwa wanda yake babu gaskiya, babu mutunci, sai dai son duniya, sai cutar mutane. Duniya ta riga ta ci gaba, wannan irin halayya ya wuce, kuma ya kamata a gaya mutane su fahimta, a ja layi daga abubuwa wanda yake an san cewa kuskure ne kuma ƙarya ne.
Babban abin da mutane suke fargaba shine ko da jam'iyyun adawa kun haɗu za a iya samun matsala wurin bukatun kowa haka, kowa yana son ya tsaye, wato ya tsaya takara. Kamar kai a ɓangaren ka za ka iya haƙura da tsayawa takara in dai har za a iya samun tsaye da haɗaka da za ta iya ƙwace mulki daga gwamnatin da take ci yanzu haka?
Muddin abin da muke da shi a zukatanmu shine muka ga zai faru. Kyautatawa Najeriya, kyautatawa talaka, wannan zuciya ta jajircewa da tsoron Allah da tabbatar da alheri ga Najeriya da kuma fito da abubuwa da za su canja wa ƙasar nan alƙibla mai kyau wanda zai shafi talaka. Duk wanda na ga ya fi ni zai iya yin wannan, zan bi shi a guje ma. Ai ƙasar ake wa, kuma tausayin talaka ake, kuma tsakani da Allah ake, babu maganan ɓoyewa, maganan gaskiya ake.
Idan aka kalli zaɓen 2023 da abin da ya haifar da halin da ƙasa a Najeriya yanzu take ciki, menene idan ka tuna shi yake maka ciwo?
Abin da yake mun ciwo shine mun riga mun nuna mutane cewa in har kuka yadda fa aka zarce ga abin da zai faru. Abin nan yana faruwa, kuma a bisa ga harsashen da muka yi ba a ma gano irin ƙazantar ko kuma ta'adin da aka yi ba tukunna. Don abubuwa har yanzu za su faru, don abubuwa da yawa da suke faruwa ai talaka bai ma san su ba. Masu ilimin ma da yawa ba su san irin ta'adin da ake a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa ba, sai nan gaba za su fahimta. Ina da takaici na cewa duk da an yi wa mutane hannunka mai sanda ba su amince ba sai da aka shiga wannan akubar da ake ciki. Fatanmu shine cewa kada Allah ya sa wannan abu ya sake faruwa nan gaba da sunan Allah.
To menene sako ga magoya baya da suka fara ganin hotunan na naku da Malam Nasiru El Rufa'i da jam'iyyar SDP?
Mutane su tashi tsaye su san cewa dukkan mutane wanda suke da zuciya da ilimin sanin yadda za a gyara Najeriya, yadda za a taimaki talaka, kada ya duba addininsa, kada ya duba jam'iyyarsa, kada ya duba ko wata ƙungiya da yake. Lokaci ne na taruwa a haɗe, a samu program guda a haɗe a ɗora a ce oke ga abin da za a ayyana wa jama'a a ceci Najeriya nan saboda mu fita daga abin da muke ciki. Wato idan baka kewaya Najeriya ba a gaskiya, ƙauyuka da ƙauyuka, kaga yadda ake azaba, ba za ka taɓa sanin irin wahalar da mutane suke ciki ba. In ka zagaya tausayi kaɗai ya ishe ka, ni na san me nake faɗa. Shi yasa mukan yi tafiya a mota domin mu ji mu gani. Mukan tsaya a wurare, duk da na san akwai magana tsaro, amma mukan tsaya a wurare mu saurari jama'a, ko mu tsaya mai sallah mu ci gaba, ko mu tsaya mu saurari jama'a, ko mu sai waɗansu abubuwa mu bayar sadaka. Ta nan za ka san farashin abu, daga nan za ka ji maganganu daga mutane, daga nan za ka ga yadda mutane suke ba kuɗi, ba yadda za su yi, ba abincin. Amma wanda suke da akwai, wanda suke zama Abuja, an ka gaya musu haka sai su ga kamar almara ne, ba su san halin da mutane suke ciki ba. In za su je wuri sai dai su shiga jirgin sama, in sun je ma sai dai su je ana tare su da kiɗe-kiɗe da shirme haka, mutane su watsa abin da za su watsa, ba mu girma ba mutunci. Wannan abin muke so ya wuce, a koma turbar gaskiya tsakani da Allah da tsoron Allah da son juna da son talaka da son ƙasarmu, shine damuwarmu.